Labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kulle yarjejeniyar ma'adanai da Afirka ta Kudu a wani yunkuri na ƙarfafa tattalin arzikinta a fannin bayan na man fetur. A jamhuriyar Nijar, shugaba Abdulrahman Tchiani ya kori wasu ministoci a wani garan bawul da yi a gwamnatinsa. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kuwa, za ku je da yarjejeniyar haƙar ma'adanai da Amurka ke kankama. Ƙasar Amurka ta yi barazanar ficewa daga tattaunawar zaman lafiya kan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Rasha da Ukraine. To yanzu kuma ga labaran B da B. Gwamnatin Najeriya ta sanar da kulle yarjejeniyar ma'adanai da Afirka ta Kudu a wani yunkuri na ƙarfafa tattalin arzikinta a fannin bayan na man fetur da ta dogara da shi. Hawa Haliru Gwangwazo na ɗauke da rahoto a kai.
An rattaba hannu kan yarjejeniyar ne a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, a wani zama da ministan ma'adanai da albarkatun ƙasa na ƙasar Dele Alake ya yi da takwaransa na Afirka ta Kudu Gwede Mantashe. Alake ya ce ƙasashen biyu za su yi aikin haɗaka a ɓangaren haƙar ma'adanai ta hanyar musayar bayanai kan yadda ɓangarorin ke tafiyar da harkokinsu, baya ga ɓangaren noma da makamashi na Najeriya da za su yi aiki tare a kai. A cewar Alake, ƙwarewar Afirka ta Kudu wajen sarrafa ma'adanan ƙarƙashin ƙasa ne ya sanya Najeriya ta haɗa kai da ita domin bunƙasa fannin. Bayan man fetur, Najeriya na da arzikin zinari, ma'adanin lithium, sama da kuma dangogin ƙarafa da wasu mabambantan sinadarai 23 da ta adana su domin hada-hadar su a kasuwannin duniya. Najeriya ta mayar da hankali wajen bunƙasa ɓangaren haƙar ma'adanai, wanda ya jima yana fuskantar koma baya, abin da ya sa ma yake samar da kashi 1% a ma'aunin tattalin arzikin ƙasar na GDP.
To har yanzu muna Najeriya, inda ƙasar ta zabtare tallafin da take bayarwa na wutar lantarki da kashi 35 cikin 100 bayan ƙarin kuɗin wuta a shekarar da ta gabata, matakin da ka iya kawo sauyi a fannin lantarkin ƙasar. Ministan lantarki na Najeriya Adebayo Adelabu shine ya sanar da haka a Alhamis ɗin da ta gabata. Kuma matakin zai sanya masu amfani da wuta da yawa da kamfanoni su biya kuɗi mai yawa. A baya dai gwamnatin ƙasar na zuba tallafin biliyan 200 a kowane wata a fannin na lantarki. To sai dai a yanzu ta rage wannan adadi. Gungun mayaƙan Boko Haram sun tada wata nakiya da ta wato suka dasa a kan wata gada da ke haɗe da al'ummomin Biyu da Sabon Gari da Dambuwa, lamarin da ya katse al'ummomin tare da sanya tarnaki kan zirga-zirgar jami'an tsaro a yankin. Wakilinmu Bilyamin Yusuf na ɗauke da rahoto a kai.
Gadar da ke kan hanyar Biyu Dambo a jihar Borno ta lalace sakamakon harin bam wadda ake zargin mayaƙan ƙungiyar ISWA suka kai kan wannan domin tagata zirga-zirgar jami'an tsaro akan hanyar mai matuƙar mahimmanci. Lalata wannan gada na da manufan kawo cikas ga zirga-zirgar sojoji har ma da fararen hula a yankin. Malam Musa Lawan dan asalin yankin Sabon Gari ne, ya bayyana halin da ake ciki a yankin.
Gadaje guda biyu din ma an fasa su ma. A maganar da nake faɗa ma yanzu hakan nan, zirga-zirgar da ake yi na kusa da kauyuka kusa da su, su Azir, su Burum, su Kuna Ɗaya, su Mungile Kura da Mungile Ƙarami, duka suna cikin fargaba.
Wannan harin bom ya biyo bayan wasu fashewa bama bama guda biyu masu tsananin da suka faru cikin makonni a jihar Borno, da ke nuna karuwar ayyukan ta'addanci. Daro wannan hare-hare abin damuwa ne, a cewar Dan Juma Isa da shi ma ya fito daga wannan yankin.
Abu ne gaskiya ba daɗi. Mutane suna tunanin za su je su yi noma a ƙauyukansu, abubuwa sun kakkama, so gashi abin an mai da hannun agogo baya. Inda fiye da shekara 2 ko 3 akwai soja a gurin, to yanzu a tayar da su babu soja, kaga tunanin komawa garinku ko buɗe hanya kaga ya canju.
Gadar Madafun wata muhimmiyar gada ce da ke hada ƙauyen da garin Biu, kuma lalacewarta za ta ƙara tsananta matsalolin sufuri da zirga-zirga ga sojoji da fararen hula, musamman ma a ƙoƙarin da ake yi na buɗe hanyar Biyu zuwa Dambuwa kwashe shekaru a rufe. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
To a jamhuriyar Nijar, shugaban mulkin sojin ƙasar ne Abdurrahman Tchiani ya yi garan bawul ga kunshin gwamnatinsa a daren jiya, inda ya kori wasu ministoci tare da canza wasu ma'aikatu, sannan kuma ya naɗa wasu sabbi. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Un décret portant réaménagement du gouvernement. Au terme de ce décret, sont nommés.
Daga cikin waɗanda garan bawul ɗin ya shafa akwai shugaban hukumar aikin haji Ben Sala da shugaban majalisar matasa ta ƙasa Sidi Muhammad da Abdullahi Sa'idu.
Premier ministre, ministre de l'Économie et des Finances, M. Lamine Zen Ali Mahaman. Ministre d'État, ministre de la Défense nationale, général de corps d'armée Salifou Modi.
Sai dai har yanzu akwai ƙarancin mata a cikin gwamnatin, kasancewar su biyar ne kacal daga cikin ministoci 25.
Ministre d'État.
Matasa sun yaba ƙwarai da naɗin 'yan uwansu, kamar yadda Yakubu Labo ya ce matasa za su samu babban canji da shigar 'yan uwansu cikin kunshin gwamnatin.
Mu a namu tunani, wannan naɗi da aka yi, insha Allahu, ba ni ce maka duk matsalolin matasa gaba ɗaya na Nijar yanzu a ƙare su, a'a, na yi imani da cewa insha Allahu zai iya nashi tallafa matasa.
A nata ɓangaren, Malama Hajara Munkaila ta ƙungiyar mata Rafem ta koka da rashin yawan mata a kunshin gwamnatin.
Le fait que babu mata da yawa cikin gwamnati, ya kamata mu mai da hankali fi sibilillah a biskan karatun mata. Ya kamata mu waye mutane kai da cewa c'est vrai muna so 'yan mata su yi aure da wuri. Ina so a jaye hankalin mutane a biskan ka aure ya hana karatu.
Tun kwanakin baya ake ta raɗe raɗin sake sabuwar gwamnati, kuma ta zo ne 'yan kwanaki bayan ƙarawa shugaban girma da ƙayyade tsawon riƙon ƙwaryar Nijar. Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.
To a gaida Rukayya Abba Kabara, wasu mahara ɗauke da muggan makamai sun kashe akalla sojojin Jamhuriyar Benin takwas a wani hari da suka kai a arewaci dab da gandun dajin yawon buɗe ido na Panjari a jiya Alhamis. Rahotanni na nuna cewa an kai harin kan wasu wurare biyu da dakarun Benin ke aiki a yankin Kodo mai ɗauke da tsaunuka tsakiyar dajin yawon buɗe ido fiye da kilomita 700 daga birnin Kwatano. Ƙungiyar ma'aikatan bunƙasa wato bankuna da na kamfanonin inshora a Mali sun sanar da tsunduma yajin aiki sakamakon kama wasu mambobinsu guda uku a makon da ya gabata. Lamura a ƙasar dai yanzu sun tsaya cik. Ga ƙarin bayani a rahoton Abdullahi Isa.
Yau ne kwanan su na uku ga grève ɗin da su fara ranar Laraba, za ta ƙarewa yau 18. Amma duk da haka nan akwai sabon préavis wanda za su ajiye na kwana 5 mai farawa daga sati mai zuwa, ranar 22 ga watan April.
To lalle abun da yi gaskiya babban matsala ce, saboda banki yau inda muke kasuwanci da komi da biyan albashi, komi sai da banki. To kuma wanga lokacin da muke ƙarshen wata ne, ma'aikata na tsammanin albashi su, commerçant kuma sun yi dérangé sosai saboda babu aiki, don babban matsala ce.
Labaran na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Amurka ta ce tana sa ran a sanya 'yan kasuwarta cikin yarjejeniyar haɗin gwiwar haƙar ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa da ake kan tattaunawa a tsakaninta da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A farkon watan nan ne dai Massad Boulos, sabon jakada na musamman da Amurka ta naɗa kan nahiyar Afirka, ya bayyana shirin ƙasarsa na sanya 'yan kasuwarsu su zuba jari a fannin haƙar ma'adanai a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo mai fama da rikici. Dr. Aminu Idris Harbau masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya, ya yi ƙarin bayani kan tasirin shirin na Amurka.
To abin da zai faru yanzu a Congo shine zuwan America kuma ta je a matsayin a ƙasa. To wannan yana nufin ba za su je suna ya kai 'yan kasuwa inda za a ci gaba da tada rikici. To akwai yiwuwar wannan rikici za a samu sauƙinsa, za a samu zaman lafiya. To idan kuma aka samu wannan zaman lafiya, to kaga wancan ma'adanai da ake fasa ƙaurinsu a fitar da su ba tare da sahalewar gwamnatocin wannan ƙasashe ba, musamman ita Congo da yanzu America ta ce za ta shiga a yi wannan harka tare da ita. To kaga wancan fasa ƙauri zai kau, za a zo a yi kasuwanci na Allah da Annabi. To idan kuma hakan shi ma ya tabbata, aka zo ana wannan kasuwanci na Allah da Annabi, to ina mai tabbatar ma cewa Congo za ta yi amfani da arzikinta, za ta amfani arzikinta, manya-manyan kuɗaɗe da daloli da samar da aikin yi da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa zai sauka a Congo. To kaga wannan labari ne mai daɗi. Ina ganin wannan zuwa na America ƙasar Congo zai haifarwa Congo ɗa mai idanu.
Dr. Aminu Idris Harbau, masanin tattalin arziki a Najeriya. Shugaban Amurka Donald Trump da babban ɗan kasuwa a ƙasar Erik Prince sun amince su taimakawa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wurin da take haƙar ma'adanai tare da kula da wannan fanni. Wasu majiyoyi da ke kusa da jami'an tsaro masu zaman kansu da gwamnatin ƙasar sun tabbatar da wannan batu. A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya kuwa, Takarar shugaban ƙasar wato Faustin Archange Touadera a zaɓen watan Disamba na neman wato tazarci a wani wato mataki da ya ɗauka na sake tsayawa takara a karo na uku, yayin da magoya bayansa ke cewa sabon kundin tsarin mulki wato tsarin mulkin ƙasar bai bashi dama ba. A gefe guda kuma 'yan adawa da suka yi tattaki cikin lumana a titunan biranen Bangui a ranar 4 ga watan Afrilu sun yi tir da matakin. Martin Ziguélé, tsohon wato firaministan ƙasar kuma ɗan majalisa a jam'iyyar adawa, ya bayyana fushinsa a kai.
Je pense qu'il faut d'abord rappeler que le président Touadéra a prêté serment en mars 2016 sur une constitution qui limite le nombre de mandats de 2 et à 2 à 5.
Ina gani da farko dole ne mu tuna cewa an rantsar da shugaba Touadera a watan Maris na shekarar 2016 ne a ƙarƙashin kundin tsarin mulki wanda ya ƙayyade adadin wa'adi zuwa biyu na tsawon shekaru biyar biyar.
Et les dispositions de la Constitution ne sont pas du tout changeables. Il a reprêté serment en 2021 sur cette même Constitution. Il s'est engagé à en respecter la durée et le nombre.
Kuma ko kaɗan ba a iya sauya tanadin kundin tsarin mulki domin komai ya samo asali ne daga kundin tsarin mulki na ranar 30 ga watan Maris ɗin shekarar 2016.
Et je veux encore dire, il y a moins de 3 mois, le bureau de l'Assemblée nationale a saisi le Conseil constitutionnel pour leur poser la question de savoir si le mandat des députés, la réponse du Conseil constitutionnel qui a sanctionné l'opposition à Touadéra était le mandat des députés de 5 ans, parce que tout tire sa source juridiquement de la Constitution du 30 mars 2016.
Don haka a gare mu babu wata muhawara kan wannan batu. Dole ne shugaba Faustin Archange Touadera ya mutunta rantsuwarsa. Yana cikin shekarar ƙarshe ta wa'adinsa na biyu kuma na ƙarshe, bai da wata dama na wa'adi uku da yake nema.
Donc pour nous, il n'y a pas de débat sur cette question. Le président Faustin Touadéra doit respecter son serment.
Idan ma yana tunƙaho da kuri'ar raba gardama, wannan ma ta yi hannun riga da hukuncin kotun tsarin mulki wanda ya ce ba za a iya sauya kundin tsarin mulkin ranar 30 ga watan Maris na 2016 ba, saboda batu na siyasa.
Il est à la dernière année de son deuxième et dernier mandat. Il n'y a pas de troisième mandat qui tienne. Il n'y a pas de nouveau mandat dans une nouvelle Constitution. Oui, mais justement, ce référendum a été fait en violation de la décision de la Cour constitutionnelle qui a dit qu'on ne peut pas engager une procédure politique pour changer la Constitution du 30 mars 2016.
A gare mu damfarar siyasa ce, juyin mulkin tsarin mulki ne, daidai da juyin mulki da sojoji suka yi a Nijar da Mali da Burkina Faso ko wasu wuraren.
Pour nous, c'est une escroquerie politique. C'est un coup d'État constitutionnel. C'est la même chose qu'un coup d'État militaire au Niger, au Mali, au Burkina ou ailleurs.
Martin Ziguélé, tsohon firaminista a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Shugaban Amurka Donald Trump zai fice daga yunkurin cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Rasha da Ukraine nan da 'yan kwanaki, sai dai idan ya hango tabbacin cewa za a iya cimma yarjejeniyar ba tare da wani jinkiri ba. Kamar yadda sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wasu majiyoyi daga EU sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa kalaman Rubio na da nasaba ne da yadda Amurka ta nuna rashin jin daɗi kan yadda Rasha ta kau da kai wajen kawo ƙarshen yaƙin bayan ci gaban da aka samu a tattaunawarta da Ukraine. Sai dai kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov ya ce an riga an samu ci gaba kan shirin sasanta ƙasashen biyu, tare da cewa ƙasarsa na iya bakin ƙoƙari wajen bayar da haɗin kan da ya dace da kuma tabbatar da muradunta, kuma ƙofa a buɗe take a koyaushe ga duk wani shiri na Amurka game da kawo ƙarshen yaƙin. Donald Trump ya ce yana sa ran sanya hannu kan wata yarjejeniyar ma'adanai da gwamnatin Kiev a mako mai zuwa bayan wani yunkuri da aka yi a watan Fabrairu ya game da tasgaro sakamakon musayar kalaman da aka yi tsakanin shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky da mataimakin shugaban Amurka JD Vance da shi kansa Trump din. A lokacin yaƙin neman zabensa, Mr. Trump ya yi alkawarin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine cikin sa'o'i 24. Bisa abin da rahotanni ke cewa, shugaban na Amurka sai da ya tarsasa ɓangarorin biyu hawa teburin tattaunawa bayan da ya barazanar sanya wa Rasha takunkumi mai tsauri da kuma kawo ƙarshen tallafin biliyoyin dalolin da Amurka ke baiwa Ukraine.
An gaida Shamsiya Haruna. Wani ƙazamin harin sama da Amurka ta kai tashar jiragen ruwan Yemen ya hallaka akalla mutane 58 da jikkata wasu da dama. Abida Shu'aibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Tashar talabijin na 'yan tawayen Huti na Almasira ne ya sanar da hari mafi munin da Amurka ta kai tashar jiragen ruwan tun bayan kaddamar da hare-haren da take yi a ƙarƙashin jagorancin shugaba Donald Trump. Amurkar ta sha alwashin ci gaba da kai manyan hare-hare tun daga watan jiya, wanda shine mafi muni a Gabas ta Tsakiya tun bayan karɓar mulkin shugaba Donald Trump a watan Janairu, har zuwa lokacin da mayaƙan Huti za su kawo ƙarshen hare-haren da suke kaiwa akan jiragen ruwan da ke ratsawa ta mashigin ruwan yankin. Tashar talabijin na Almasira ta ce mutane 126 ne suka jikkata a harin na jiya a tashar ruwan Ras Isa, duk da yake babu wani adadi da dakarun Amurka suka gabatar. Sai dai sojojin na Amurka sun ce burin kai harin shine daƙile hanyoyin samun kuɗin mayaƙan Hutun waɗanda ke ci gaba da haifar da kunci a tsakanin jama'ar ƙasar Yemen. Tun daga watan Nuwambar shekarar 2023, mayaƙan Huti sun kaddamar da munanan hare-hare da makamai masu linzami akan jiragen ruwan da ke ratsawa ta mashigin ruwan ƙasar Yemen.
To a kuma shugaban Amurka Donald Trump ya nuna ƙwarin gwiwarsa kan kawo ƙarshen yaƙin tattalin arziki da ke tsakanin ƙasar shi da China da ya girgiza tattalin arzikin duniya. Sai dai shugaban ya nuna cewa za a jinkirta yarjejeniyar ƙasashen kan makomar shafin sada zumunta na TikTok. To tuni ga Hauwa Halliru Gwangwazo ta shigo da jaridu. Hawa, jamuje.
To Karibula, barka da aiki. Za mu fara da jaridar Daily Trust da ake wallafa ta a Najeriya, inda ta rawaito labarin da ke cewa 'yan ta'adda da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kai wani mummunan hari kan al'ummar Yamtake da ba a daɗe da sake tsugunar da su ba a ƙaramar hukumar Gwoza ta jihar Borno, inda aka kashe sojoji biyu da fararen hula da ba a bayyana adadinsu ba. To majiyoyin tsaro da al'ummar yankin sun tabbatar da kai harin, suna mai cewa mayaƙan sun kutsa yankin nasu ne a wuraren ƙarfe 11 da mintuna 15 na daren jiya Alhamis. Haka zalika majiyar tsaro daga yankin sun bayyana cewa kafin a aiko tawagar jami'an tsaro daga Gwoza, tuni mayaƙan suka farwa sansanin sojin na Yamtake. To ka san dai a baya bayan nan dama mayaƙan Boko Haram din sun zafafa hare-hare a wannan jiha ta Maiduguri ko Borno, har ma gwamnan ya fito ya nuna damuwa a kai.
Kwarai da gaske.
To har yanzu a sha'anin tsaron a Najeriya, inda jaridar Punch ta wallafa labarin da ke cewa 'yan bindiga sun kai hari a wani ƙauye na mai suna Faruruwa na ƙaramar hukumar Shanono a jihar Kano, inda suka yi garkuwa da wani ɗan wato fitaccen ɗan kasuwa a yankin.
Ai na ga shi jami'in hulɗa da jama'a ko kuma mai magana da yawan shugaban karamar hukumar ta Shanono, amma wakili Shanono, ya ce mutum biyu sun mutu a wannan hari.
Wannan haka yake. To ka san cewar sun kutsa ƙauyen ne tare da fara wato harbi domin tsorata al'umma, kuma sun je ne wai saboda shi wannan ɗan kasuwa Malam Ibrahim, wato Alhaji Haruna Halilu. Kuma da ba su same shi ba shine suka yi garkuwa da ɗan shi. To jaridar intanet ta Ahram Online da ake wallafa ta a Masar ta rawaito labarin da ke cewa ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya bayyana shakku kan manufar Amurka a shirin makamashin nukiliyar Tehran kwana guda kafin tattaunawar zagaye na biyu da Washington a kan lamarin. To zaman na zuwa mako guda bayan ɓangarorin biyu sun gana kan yarjejeniyar tun bayan watsi da ita da shugaban Amurka Donald Trump ya a shekarar 2018 zamanin mulkin sana farko. Ko da yake Abbas ya bayyana manema labarai a Moscow cewa duk da suna da shakku kan manufar ta Amurka, amma fa za su halarci zaman da za a gudanar a gobe.
Sun ce in dai tana da kyakkyawan niyya, to wataƙila tattaunawa za ta haifar da ɗa mai ido.
Da ɗa mai ido, wannan haka yake. To jaridar The Guardian ita kuma da ake wallafa ta a birnin London na Birtaniya ta wallafa labarin da ke cewa China ta karyata zargin da shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi mata na cewa tana kaiwa Rasha makamai. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ce ta bayyana wannan zargi a matsayin mara tushe ballantana makama. Kwana guda bayan da Zelensky ya yi wannan zargi, har ma ya ce akwai wakilan China da ake samar da makamai a cikin Rasha da su, baya ga wanda Beijing ɗin ke shigarwa ƙasar Rasha.
To muna godiya, Hawa Halliru Gwangwazo.
To madalla.
Yau Juma'a mabiya addinin Kirista a faɗin duniya ke bikin Good Friday, wato Juma'a mai kyau, ranar da suka sadaukar domin tunawa da Yesu Almasihu. Wakilinmu a Abuja Ismail Karatu na ɗauke da rahoto a kai.
Wannan dai rana ce da ke da matuƙar muhimmanci ga kowane mabiyin addinin Kirista a duniya, kuma na faɗowa ne cikin makon ƙarshe na kwanaki 40 da yawancinsu ke gudanar da azumi. Bishop Luka Sylvester Gopep shine shugaban Kiristoci mabiya ɗarikan Katolika a jihar Neja, wanda ya jaddada mana muhimmancin wannan rana a gare su.
Wannan rana ce Yesu, in ka tuna daga kalmominsa, ya zo duniya na musamman domin ceton 'yan Adam. Ya fara wannan aikin ceto jiya da aka kama shi. Yau ya yi wannan cika wannan babban aikin ceton da ya zo yi. A yau ne aka kashe shi. So yau mabiyan addinin Krista suna tunanin wannan sadakar da ya yi domin ya ba su wannan ceto.
Ita kuwa Madam Patricia Philip ta faɗa mana cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu wurin kiyaye abubuwan da littafi mai tsarki ya hane su da yi a wannan rana.
Idan ka tuna da wahala da Yesu ya sha, dole za ka shiga cikin hankalinka, za ka yi abin da ya kamata. Kama akwai abubuwa da dama da aka gaya mana cikin Littafi Mai Tsarki wanda ya kamata kada mu yi, wanda ba kyau. A wannan rana sai gan duka an kiyaye. Yawanci mutane ba su yi abin da ba kyau, saboda kana cikin tunanin abin da zai taimake ni har in samu shiga mulkin sama.
Sir Matthew Akoka Ɗaya ne daga cikin masu gudanar da wasannin kwaikwayo da ke nuni da yadda ƙarshen Yesu Almasihu ya kasance a irin wannan rana ya bayyana cewa.
Muna kwaikwayo abin da ta faru a lokacin nan, so muna nuna ma mutane yadda Yesu ya sha wahala har ya kai ga mutuwa. So shi yasa muna wannan kwaikwayon yau. So zai zama abin da za mu faɗa ma yaranmu wata rana wannan lokacin haka ga abin da ya faru, ko muna so kuma in kun gan abu haka sai ku jimre.
Shi ma Joseph Yakubu, guda daga cikin shugabannin matasan Katolika a jihar Neja, ga abin da ya ce.
Abin da ya kamata ga Christian, most especially rana ta yau, shine mu mai da hankalinmu mu san cewa mu mabiyan Almasihu ne, mu kuma ya kuma kasance halayenmu na bin Yesu Almasihu ne.
Bishop Luka Sylvester Gopep ya yi amfani da wannan rana domin yin kira ga shugabanni a Najeriya.
Ya zama tilas ne waɗanda Allah ya auta masu su kyautata, su sadakar da waɗansu abubuwa domin kyautata rayuwar waɗansu. Mu mun san da cewa Allah ya ɗaura su a karagar mulki. Matsananciyar wuyan da jama'a suna sha yanzu, su ba sa shan shi. So idan za su yi koyi da halin Yesu wadda ya sadakar da ransa domin mu samu ceto, su ma su sadakar da son zuci domin su kyautata ma jama'a gaba ɗaya na kasanmu Najeriya.
An buƙaci mabiya addinin Kirista da su yi koyi da halayya da ɗabi'un Yesu Almasihu a irin wannan rana domin samun makoma mai kyau a nan duniya da kuma sama. Ismail Karatu Abdullahi, Abuja, RFI Hausa.
Masana na ci gaba da bayyana gamsuwarsu da matakin da Najeriya ta ɗauka na farfaɗo da dangantaka tsakaninta da makwabciyarta Jamhuriyar Nijar, wadda ta katse tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a ƙasar. Alhaji Yakubu Ɗan Maraɗi, shugaban 'yan kasuwa na Nijar, na daga cikin waɗanda suka bayyana farin cikin su da matakin a tattaunawar da suka yi da Bashir Ibrahim Idris. Ga yadda tattaunawar ta gudana.
Alhaji Yakuba Dan Maradi, shin me za ka ce akan wannan mataki na farfaɗo da dangantaka tsakanin Najeriya da Nijar?
Malam Bashir, wato ai kasan daman Hausa suna cewa duk abin da ya taba hanci idanu ruwa suke. Da Nijar da Nijeriya ai abu ɗaya ne. Wato daman kaman misali Turawa wanda suka mana mulkin mallaka su suka raba ƙasashenmu, kuma suke ci gaba da raba mu da raba al'adunmu da raba zamantakeyenmu. Amma ai mu duka abu ɗaya ne. Kuma in muka gane duka abu ɗaya ya kamata mu yi mayaƙi. Yau abin da ya addabi ƙasashenmu ai babu kamar wannan al'amari na ta'addanci. Wato mai da hulɗa tsakanin Nijar da Nijeriya ya zama tilas ne. Daman ai ba al'umman Najeriya da al'umman Nijar ke da matsala ba, a'a, wani lokaci ne aka kawo waɗanda shugabannin Nijar da shugabannin Najeriya su ne ba su shiru ba saboda wasu dalilai waɗanda ka sani na sani.
Kamar daga ɓangaren ku na 'yan kasuwa, wani tasiri matakin zai muku?
Ai wato Malam Bashir, waɗannan ƙasashe ba ƙawaye ba ne, 'yan uwan juna ne. Sun yi ƙarfin a ce musu ƙawaye, 'yan uwan juna ne. Wato in hulɗa ta koma ta fi sabilillahi, ta taimakani in taimake ka, ta kowa ya kula ya ji da wani nauyi ne don ya rataya a kan shi na 'yan ƙasan shi kuma ya magance shi. To ina ganin in Allah yarda za mu mai da hulɗar mu ta kasuwanci kamar yadda take a da ko kuma ma fiye, saboda ka san ai yanzu hanyoyi na sadarwa sun ƙara yalwantar da waɗannan hanyoyi na hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, balantana ma tsakanin wata ƙasa da 'yar uwarta.
A ƙarshe, kamar wace shawara za ka baiwa shugabannin waɗannan ƙasashe domin ɗorewar wannan mataki?
Wato Malam Bashir, abin yana da tasiri sosai. Wato kasan Allah ji kare Baba Tanja ke cewa wato birin yayi zuwa yayi gumi, amma gashi da ya yawa a jikin shi saboda shi ne ba a ganin gumin da biri ya yi. Amma ai in ka dibi 'yan kasuwa da al'umma ma ta wadda take kudancin Nijar da 'yan kasuwa wanda suke arewacin Najeriya, ai an shiga cikin wani yanayi wanda yake na matsuwa. Kuma ka dibi naira mana ka gani, ai rashin kasuwanci da mu ya sa yana daga cikin dalilan da ya sa naira ta ƙara ta gayyara. Ina ganin a yau ma jika ɗaya tana naira 2,000 da kusan 800. Wato Malam Bashir, shawarar da zan ba da shine na cewa kowane shugaba ya tsaya ya yi ma 'yan ƙasar shi tukunna adalci, sa'an nan ya yi ma ƙasa a bikiyar dangantakar shi ya mata adalci. Shine da cewa kowa ya tsaya ya magance matsalolin 'Yan ƙasar shi, in ma su zamanto 'yan kasuwa ne, in ma su zamanto dai kurum.